Zakatul fitr ta fi muhimmanci akan ɗinkin sallah da tuwon sallah. Ita ce wajiba. Ɗinkin sallah da tuwon sallah ba wajibi ba ne. Babu wanda ya ga ɗinkin sallah da tuwon sallah a cikin littafi. An gansu cewa amma ana da kyawun mustahabi ne a sa, mustahabi ne a yi. Amma ita zakatul fitr ita wajiba ce, Annabi ya wajabta ta. Yau in mutum ya zama ne ya ce ga wannan sallah ni ba zan yi ɗinki ba, zan wanke wanda gare ni in saka, to ba za a ce mai yayi laifi ba. In ya ce a gidan za a kawo mai abinci nan gidan za a kawo mai abinci, yau ba zan yi tuwon sallah ba, bai da laifi ba, ba zai ce mai zunubi ne kaza. Amma da gangan in ya ki fidda zakatul fitr, yana da abin fidda ita, to zai samu zunubi. Domin me? Domin wajiba ce, Annabi ya wajabta da dole mutum ya yi. Don kan mutum ya kafe hujja da cewa ko ɗinki, ana magana zakatul fitr, kana magana ko ɗinkin sallah ba kai ba, ai ba daidai ba ne. Ai waye ce kai ɗinkin sallah? Cewa kai ka fidda zakatul fitr, wannan tufafin naka wanke su ka sawo su, kuɗin da ka ɗinkin sallah ka fidda zakatul fitr, shi yafi zama daidai da ibada. Don haka ya kamata a kula da zakatul fitr. Malamai sun ce ana fidda zakatul fitr kwana 2 kafin sallah, musamman in abincin da za a ba da shi ne wanda sai mutane sun gyara kafin su fisuwa su yi abinci. Don haka sai a ba su a kwana 2, amma tana wajaba kwana 2 kafin sallah. Tana wajaba ran sallah in bayan alfijir ya keto, ran da za a sallah, to daga wannan lokacin wajibi ne a fidda ita kafin a tafi sallar idi. Wanda ya yi kuskure ko ya yi latti har aka dawo idi, ta faɗi gare shi, sai dai ta istighfari, ba a ranka ta. Ko ya bai samun ladar zakatul fitr, sai dai ya ba da ladar sadaka, sai kuma wata shekara. Don haka mutane su yi ƙoƙari su fisuwa. Saboda me ake fidda zakatul fitr? Annabi sun ce saboda abubuwa guda biyu. Na farko, ko ummatan lil masakin, abinci ce ga miskinai. Don haka sai miskini ya samu abincin da zai ci, domin ba a son wannan rana a ga suna bara. Annabi sun ce kufuhum mu'nata zalika al-yawm, ko kuma ku kame su daga wahalar wannan yini na zuwa roƙo. Ba a son a ga mutane suna roƙo, ba a son a ga ana bara wannan yini. Don haka sai aka ce kowa ya ba da zakka. Kaga duk almajirin da yayi bara ranar sallah, kawai bara sana'a ta yi, to ko sana'a ma ba a buɗe kasuwa ran sallah, ko ana buɗe kasuwa ran sallah? Don haka almajirai kuwa Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku fito ran sallah bara. In dai za a fidda zakatul fitr kuma mutane su fito bara, to ba abinci suka fito nema ba. Kowa ya fitar fa, kowa ya fitar da abinci, kowane gida akwai abinci. Amma mutum ya fito yana bara, to magana cewa gwamnati ta taimaka almajirai, ko an taimaka ba za a daina ba. Don shi duk wanda ya fito bara ran sallah bai kyauta ba. Na farko, baran ya ɗaukai profession, ya ɗaukai sana'a. To duk masu profession, ko mai walda bai fitowa ran sallah, mai walda bai fitowa, mai aikin ofis bai fitowa, ana ba da hutu, mai shago bai fitowa, kowa bai fitowa. Za a yi kai ka fito mai bara? Bai ka dace ba, abinda kake bai yi kyawu ba. An kai ma zakatul fitr, in dai yunwa ce, abinci ne kake so, to ga an kawo ma, makwabcinka wane, makwabcinka wane, makwabcinka ya bani, ya kamata kuma an na fitowa wajen bara. Annabi ya ce don ka ayi bara nan, don shi aka wajabta zakatul fitr. Don haka du'matan lil masakin na ɗaya kenan. Na biyu, ya kasance kafara ne ga mai wa'azi minal lagwi war rafath, da mai azumi, kafara ce ga mai azumi daga lagawu da rafathu, ya sassun magana da yake faɗi da abubuwa da yake faɗi wanda ba daidai ba, sai kasance zakatul fitr ta yaye mai wannan abin. Don haka zakatul fitr tana babbar fa'ida. Allah ɗaya san kalaman da kai ta faɗi da kallon da kai ta yi a Facebook, a Twitter, a WhatsApp, da kafin da zakatul fitr ka yi azumi kuma sai ta wanke ma waɗannan zunuban. Kaga ka samu babbar fa'ida.